Kenan ba a jingina ma Allah madaukakin sarki da, musamman in ka kalli Kirista, shi yayi kowa ban tausayi, dan shi da kanshi yayi imani da abin da bai iya sharhi ne. Ya ce ma Allah ɗaya ne, kuma a lokaci ɗaya guda uku ne. Ɗaya shi ne uku, uku su ne ɗaya. A fahimci wannan? Tun da kaga yanzu misali, idan mutum in ya ce, in aka ce Maryam ita ce, aka ce Annabi Isa Allah ne, ko aka ce ɗan Allah ne, kamin Maryam ta aihe shi babu Allah kenan? Annabi Isa sun ce Allah ne, to kamin Maryam ta aihe shi babu Allah? Sannan ita Maryam ɗin wa ta bauta ma a lokacin? Sannan kuma shi Allah ya zama Allah ne kamin a aihe shi kuma aka aihe shi, ko baya a aihe shi ne ya zama Allah? Idan Allah kamin a aihe shi a aƙidarsu Allah ne, to wa ya halicci wanda ya aihe shi? An fahimci wannan? Sannan kuma in bayan an aihe shi ya zama Allah, shin abin da ba Allah ba a farko yana iya rikidewa ya koma Allah daga baya? To da an yi nisa cikin wannan bayanin sai ka Kirista ya ce a baka iya fahimta. Eh, baka iya fahimtar wannan, baka iya fahimtar wannan karatu. To da haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Annabi Isa bawa ne na Allah. Shi da kanshi yana fara magana, abin da ya fara cewa kenan. Lokacin da Maryam ta zo da shi, ta yi ishara zuwa gare shi cewa su tambaye shi. Da aka ce da ina kika zo daga wannan ɗan ɗa, fa asharat ilayhi, ta yi musu ta ce ku tambaye shi. Suka ce za mu yi magana ga wanda yake cikin tsumman aihuwa jinjiri? Sai ya yi magana. Qala, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne. Magana ta farko da yake kenan. Kuma atani alkitab, ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, sannan kuma Allah ya sanya ni na zamanto annabi. Da haka Annabi Isa annabi ne daga cikin annaba, ba Allah ba ne. Sannan su suna cewa ya mutu ko? Eh, kamar ya mutu bayan kwana nawa ya taso. Shin Allah yana mutuwa? Ha? Lokacin da Allah ya mutu, to wa yake riƙe da duniyar? Sannan shi Allah da ya kasa kiyaye kan shi daga mutuwa a aƙidarsu, shi wannan Allah kuma zaka bauta ma? A fahimci wannan? Wannan duk zai nuna maka me? Raunin hankali. Sai yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya kira Nasara da cewa addalluna, su jahilai ne batattu. Amma su Yahudawa suna da ilimi, sai dai saba ma ilimin ne suke. Amma wanda yake da ilimi ba zai ce ma ɗaya cikin uku, uku cikin ɗaya ba. Wanda yake da ilimi bai wannan maganar. Da haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya zo, abu na farko da ya karantar da su ya ce me? Shi bawan Allah ne, Allah ya bashi littafi, wa ja'alani nabiyya, sannan Allah ya sanya shi a matsayin annabi. Sannan kuma a aya ta ƙarshe da Allah yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah. Asalin kalmar al'aliha shine al-ma'budat, al-ilahu shine al-ma'budu, abun bauta. To nan abun bautar da ayar take nuhi shine abun bautar da ya cancanci a bauta mai. Dan zaka iya samu akwai abun bauta wanda mutane ke bauta wanda ba Allah ba, amma ai dukkan su ba wanda ya cancanci a bauta mai. Wani ya bauta ma rana, wani ya bauta ma wata, wani ya bauta ma tauraru, wani ya bauta ma gunki, wani sun bauta ma itace, wani sun bauta ma aljannu, wani sun bauta ma kaburburra. To duk waɗannan ma'budatun batila, ababen bautan da ba su cancanci a bauta musu ba. Shi yasa Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da suke bauta ma da ba Allah ba, to wannan abun bai cancanci ba a bauta mai. Amma ibada da bauta ta gaskiya Allah kaɗai ya cancanci ta. To yana ganin ana cewa lokaci.